Allah da annabi kenan. Ai kaga da Allah ya ce yahlifuna billahi lakum, kafirai Yahudawa za su zo su rantse muku da Allah, liyurdukum ku mu'minai, dan ku yadda da su. Sai ya ce ba wannan, Allah ya ce ba ruwan ku mu'minai, ba ruwan wallahu wa rasuluhu, da Allah da manzo su biyun nan, to su yi ƙoƙari shi annabin ya yadda da su, Allah ba zai yadda da su. Ashe kaga ko ashe in ku haka ne, ashe gidan aljanna na manzo Allah ne. Kuma ka taba jin an ce maka annabi zai shiga aljanna? Ina tambayan wani, wa ya taba karanta annabi zai shiga aljanna? Ka taba karantawa? Dama shi a ina yake? A aljanna yake. Shi ba a shiga aljanna zai yi ba, aljanna ne za ta shige shi. Shi aljanna ne za ta shige annabi, annabi ya shiga, to kowa ma kai shiga ya tafi abinci. Lokacin da za a yi Isra'i da Mi'raji da manzo Allah ya ratsa ta wuta, sai da numfashin wutan ya yi ƙasa saboda girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai magana annabi ya shiga aljanna, ai wannan bai taso ba. A'a, zai ce ne wani zan kai da aljanna ne, wani kai da aljanna ne. Ka taɓa jin Allah ya tayar ne? Ko ka taɓa jin ya tashi? Babu. To saboda haka ashe dai in kana son aljanna tana na wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ibadarka kamar yadda muka faɗa, duk biyayyarka kamar yadda muka faɗa, in ba son annabi to ba komai tare da kai. Aikinka zai zama kawai faqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansuran, ya bi iska. Kaso annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wani malami ana ce mashi Ibn al-Jawzi. Ibn al-Jawzi babban malami ne. Ya ce wai Allah ya ce wa manzon Allah, ya Rasulallahi, kowa duk mutane duk abin da kowa ke yi fa yana neman yadda zai samu yadda Allah ba ne, yadda Allah ne, ko ba haka ba ne? Wai Allah ya ce wa manzon Allah, ni ina neman yardan ka ne, ni ina son kai ka yadda ne. Ko Allah bai gaya masa ba balle ka ce an kago ne. Kai mai wa'azi baka ji ne? Allah bai ce wala saufa yu'dika rabbuka fatarda ba? Allah zai baka sai ka ce ya ishe ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke da wannan. Wai Annabi Musa alaihi salam ya tambayi Allah, ya ce ya Allah, na ji ka riƙe Muhammadu a matsayin Habibu, ni kuma ka riƙe ni a matsayin wane? Kalimu. Wai da Kalimu da Habibu wa ya fi wani a wajenka? Muna ji da kyau? Wai Allah da Kalimu da Habibu wa ya fi wani a wajenka? Sai Allah ya ce to, ka san wato hikima, hikima wani abu ne. Ai Allah ya faɗa ko? Yutal hikmata man yasha wa man yutal hikmata faqad utiya khairan katira. Wato hikima, sai Allah ya bashi amsa da hikima. Kamar yadda manzo Allah wata rana sallallahu alaihi wasallam, wai matansa sai suka haɗa kai, wai annabi ya cika son Nana Aisha, bari su rutsa shi su matsa mishi sai ya faɗa a gaban su wa ya fi so a cikinsu. Iyayen mu mata na ji ai, wai annabi sai ya gaya musu wa ya fi so. Suka haɗa kai fa, wai sai annabi ya gaya musu wa ya fi so. Manzo Allah ya ce to ai wannan abin da kuke so ai yana son nutsuwa da shawara da kuma dubawa, a kuma ba ku misali yadda za ku gane da kanku, ba ma sai na gaya muku wannan na fi so ba. Na manzo Allah sai ce a kira mashi wani makeri. Da aka kira makerin sai ya ce mashi, ba Allah, zobe nake so ka kera mun guda tara. Lokacin matan tara ne, kuma duk yadda za ka yi kada ɗaya ya sha bamban da guda ɗaya. Ya je ya kero zobe mai kyau ya kawo manzon Allah guda tara, aka sallame shi. Da aka sallame shi, in ya shiga ɗakin Ummu Salama sai ce kuna lafiya lafiya? Sai ce kun tambaye ni rannan waye na fi so, ko ba haka aka yi? Ce ga wannan zoben.
Ni da kewaye a nan sai wa? Sai ce da gani sai ke, kin dai gani ko na baki.